Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku da izinin Allah a wannan makon cikin shirin Tauraruwa. Sunana Nafisa Abdulkarim. Tauraruwar mu a yau ita ce Hajiya Balaraba Ibrahim, mace ce da za mu iya cewa ta zama kallabi tsakanin rawuna. Ku kasance da mu inda za mu ga wace ce tauraruwar mu, gwagwarmaya da tasha da kuma ƙalubalen da ta fuskanta da kuma gudunmawar da ta ba al'ummarta. Ku biyo mu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Balaraba Ibrahim Ahmad. Amma yanzu ana kira na Balaraba Ibrahim Shitegar saboda na yi aure. Na ansa family name na mijina. Sannan kuma an haife ni a ƙaramar hukumar Municipal a 1974. Na yi karatu a Hausawa Primary School. Sannan kuma na yi secondary school ɗina a Malam Aminu Community Commercial College Kano. Sannan kuma na yi NCE ɗina a Federal College of Education Kano. To, sannan kuma bayan na gama karatu na yi aure, aure na na fari wanda yake shekarar mu 3 aka ɗan samu matsala aka rabu. Sai na zo na shiga kasuwanci. Nakan ɗan je haka Saudiya ko Dubai in ɗan siyo kaya in zo in sissiyar. Na kuma zo nakan je Senegal haka lokacin ana yayi, kin san komai a ƙasar nan yayi ne. Aka zo ana yayin harkar zuwa Senegal siyo kayan mata haka da maza. Haka kuma har na zo na faɗa na shiga harkar siyasa. Yanzu na yi siyasa tun 2003 muka fara siyasa, muka kafa wata ƙungiya saboda daidaita sahun matasa akan harkar siyasa yadda ake amfani da su a ba su kuɗi ko su yi zaɓe. An baka wata 'yar 500 ko 200, ka je ka zaɓi mutum, bayan shekara 4 baka samu biyan buƙata ba, kuma ba abin da zaka ce da shi saboda ka riga ka siyar da 'yancinka. To duk wannan ƙungiya muka yi, ita ta kawo mu har yau a mulkin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, har aka ba mu ofis. Yanzu ni ce mai ba gwamna shawara akan harkokin ma'adanai, akan abin da ya shafi jihar Kano. To alhamdulillah, babban abin farin ciki a yarinta shine ai a matsayinka na yaro, kamar yadda Bahaushe yake cewa ƙuruciya dangin hauka. To ka ɗan yi abubuwanka kamar, amma gaskiya a cikin ƙuruciya ta abubuwan da bana iya mantawa da su sune irin haka activities na makaranta lokacin muna secondary school. Kin ga ana wannan age ɗin akwai fun, sannan kuma akwai abubuwa da yawa. Na yi basketball ina secondary school wanda yake har mun je su Port Harcourt All Secondary Schools Game. Mun yi a nan FCE ma lokacin ina NCE ɗina, mun yi Nisiga Dabo 96 wanda mun zo mu ne na biyu. So akwai abubuwa gaskiya a rayuwa, more especially in kana da ƙuruciya, wanda ba za ka manta ba. A wannan lokacin da muke secondary school, idan muka tashi daga makaranta, tunda makarantar safe ne, abin ya kasu kashi biyu: akwai masu na safe, akwai masu na yamma. Mu da muke boarding muna yin makarantar safe. So akwai kuma wanda suke yin day, su ne suke makarantar yamma. To kin ga mu idan muka tashi ƙarfe 1 ko ƙarfe 1:30, za mu je hostel mu ci abinci, mu je masallaci. A makarantar mu akwai masallaci nan Goron Dutse AKCC. So idan aka yi sallan azahar za a je a yi siesta, a ɗan yi bacci haka na 1 hour. Sai a zo a shiga masallaci, kuma akwai mai karatu da yake zuwa ya koya mana karatun Arabic. Wannan is 1 hour. To idan aka gama kuma kowa zai koma hostel, zai je sai ya sako ƙananan kayansa na sport. Kuma wannan general ake yi, ko kina so ko ba kya so za ki fita, saboda kin ga a wannan lokacin still akwai tunani na cewa musulunci da al'ada. Ba za a saka kayan sport ko ɗan gajeren wando haka ko wani abu a fito sport ba. Yawancin yara wannan kunyar take hana su fitowa sport. To akwai hostel master ɗinmu, Malam Alhassan. Wannan dama kowa yana jin tsoron shi. Shi idan ya zo ya tsaya a gate ya buga hostel, muna da Nana hostel da Daurama hostel. Guda biyu muke da su. So kowane hall kuma kowane hostel ɗaki 12 ne. A cikin kowane ɗaki 12 nan kuma za ki samu gado kamar 10 ko 12, hawa sama da ƙasa, tunda manya-manyan ɗakuna ne. To duk za mu fito. But the fact that kin ga akwai al'ada ta Hausa culture, ba zai baki ki fito da ɗan gajeren short nika ba, duk da dai kina ɗaliba kuma akwai ƙuruciya, dole a saka miki wannan abin a ranki na kare jikinki. To mu yanda mukan fito, mukan sa dogon wando.
wanda zai ba mu, zai zama na muna free wajen yin wasa. Sannan kuma sai a sa ɗan gajeren skirt. Za kuma ki ɗaura ɗan kwalinki yanda kike so. In dai kika fito you look decent, amma kuma kowa ya ganki ya ga 'yar wasa, amma ba tare da kin bayyana tsiraicinki ba. Kuma sannan akwai masu hockey ɓangare ɓangare, duk wani sport da kika sani an taɓa shi. Akwai masu hockey, akwai ma mata masu yin football. Amma yawanci a wannan lokacin gaskiya ƙabilu sun fi participating a ɓangaren football na ƙwallon ƙafa. Amma basketball dukanmu da yake makarantar mix ne da ƙabilu da Hausawa, duk muna participating. Sannan kuma a makaranta da yake akwai activities da yawa. Kin ga akwai ana yin akwai debate. Kin gane? Kaman aji da aji. Za a haɗa debate a ce a zo a yi debate kaman akan health da education. Kin ga kowanne is sensitive. Kuma duk inda kika taɓa yana da muhimmanci. To sai a zo a ce za a yi debate akan wanne ɓangare ne ya fi wani ɓangare muhimmanci. To kuma kowane ɓangare za su yi ƙoƙarin su ga cewa sun fito da muhimmancin ɓangaren su saboda a ce wannan ɓangaren ya fi muhimmanci. Akwai kiɗan ƙwarya da ake yi na Hausa wanda yake yanzu kwata-kwata makarantu ma ban ji suna yi ba. Lokacin mu kya ji su lalala laluwayyo. Kin gane? Su wane ne da wane ne ana yi kiɗan ƙwarya, ana drama. Wannan kuma kin ga irin wannan activities ɗin da ake yi suna taimakawa matasa ko kuma su kansu ɗalibai wajen kafa rayuwarsu. Saboda menene? Ka riga ka taso tun kana yaro an nuna maka. To by the time kuma da ka gama secondary school ka taho, kin ga kaman ana literature a makaranta. A wannan literature ɗin a nan ake yin drama. A ce ke ce Mrs. Aliyu misali, English mistress ɗina kenan. To shi wannan shine Malam Jatau. Kin gane? So wannan is a story book. An yi literature akan ɓangaren rayuwan al'adun Hausa. To ke zaki laƙanci, zaki karanta, ki karanta labarin nan akan abin da zaki gabatar, ni ma akan abin da zan gabatar. Sai ki ga ko da ka gama karatu kina so ki ɓangaren fim, already dama kina da background ɗin, ba daga sama kika zo ba. A'a, kin gama makaranta kin ga kina so ki zama coach ko kuma kina so ki zama malama ta sport. Already dama tun daga makaranta kin samu wannan background ɗin, so ba zai baki wahala ba. To a gaskiya ni kaina kwanakin baya na ɗan yi observation na sports game da makarantu. Gaskiya a wannan lokacin babu wata secondary school da bata participating na sport. Especially in aka ce miki Dala, AKCC, WTC. A wannan lokacin wa'annan makarantu sun yi fice wajen ɗaukan kofi, kuma babu wata makaranta daga wata jiha da ba za mu buga da ita ba. Wallahi a wannan it was a perfect and wonderful time. Ba mu da wata matsala. Sometimes abubuwa da suke faruwa yanzu in kika zauna sai ki kalli baya, sai ki kalli yanzu, sai ki ce wai garin yaya ma aka yi yanzu haka ake zaune ba lafiya. Saboda mu gaskiya a wannan lokacin ki yi naki na yi nawa, kuma we are friends, kuma muna ganin mutuncin juna, kuma muna ziyartar juna. Ko da hutu ne za ki ga ƙawayena ƙabilu za su zo nan gidanmu, sannan ni ma zan je in kai musu ziyara. In wani abu nasu ya tashi zan je, in wani abu nawa ya tashi za su zo. Mu ba mu da, babu wani differences gaskiya. Kawai bambancin addini. In kin tashi za ki je coci, ni zan je masallaci zan yi sallah. Kamar a makarantunmu kuma ba mu da churches, especially a nan arewa. To amma yanzu kin ga kamar a hostel akwai ƙabilu. So da safe usually ke musulma za ki tashi ki je ki alola, ki tashi ki sallar ki ta safiya raka'a biyu. Wanda ke kuma lokacin da za ki tashi ma ita ta tashi ta durƙusa a gado ta yi haka, ita kuma tana tata addu'ar. Baki takura mata ba, bata takura miki ba, babu kuma wani musu da zai shigo na maganar addini, illa ba musu ba sai dai ku yi wa juna jawabi na ku fahimci juna ga abin da addinin ki yake nufi da kaza. Idan akwai wani abu da ya zame mata ruɗani, ke kuma akwai abin da kike tunani akan addinin ta, ki ce gashi. To alhamdulillah, gaskiya jin daɗin makaranta ya danganta kuma da yanayin makarantar, kuma ya danganta da malaman. Na yanzu kin ga irin malamanmu na lokacinmu daban suke da irin wannan. Tunda kin ga mu a wannan lokacin malaman su suke motivating ɗinmu, su suke sa mu mu yi. Ko kina so ko ba kya so za a fito da ke. So tun ba ki da ra'ayi har sai kin samu ra'ayinki. So ina ganin kafin mu fara magana daga kan matasa sai mu fara magana daga kan su ainihin kansu malaman, saboda su za su yi leading.
Abin da kika tunda ba iyayensu a wajen. A wannan lokacin malaminki shine iyaye, shine babanki, shine mamanki, sannan shine wanki, sannan shine abokinki. Is the only person you can see. Shine zaki je ki kai mishi problem ɗinki, shi zai gaya miki ki ji. So kin ga ko ai malamai su ya kamata a fito da su a gaba inda za su yi leading matasa su saka su akan turba ingantacciya. Sannan su kuma su ma ɗalibai sai ya kasance sun kama kansu, sannan kuma su zame masu ji, masu biyayya ga malamansu. Saboda idan ɗalibi ya kasance taƙadari ne ko kangararre ne ko mara ji, to kin ga akwai matsala saboda ba zai biyu ba. To alhamdulillah, na shiga siyasa kamar yadda na gaya miki 2003 muka fara harkar siyasa. Lokacin gwamnatin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta faɗi, yana matsayin minista na tsaro. Lokacin na ga to me zan yi ne ni ma in taimaka wa al'umma. Sai muka yi shawara da wata ƙawata ana ce mata Rukayya Ibrahim, don ni lokacin ban cika zama ba, bana ƙasar, in zo ne in tafi. Sai na ce to ke ce a gida, me kika ga ya kamata mu yi? Sai ta ce min to me kike so ki? Sai na ce mata siyasa nake so in yi. To sannan kuma sai muka duba irin matsalolin da ake samu ga matasa wajen yadda za a yi amfani da su. Duk wata rigima da za ki gani ko tashin hankali matasa, idan kika duba rigimar 2011 bayan presidential election, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za ki ga yara ne ƙanana daga kan shekara 7, 8, babu mutum da ya kai shekara 20 zuwa 21 a cikin yaran nan. To kin ga ai wannan abu ne da za a ce mishi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda wanda zai tashi yau a ce yayi jagora gobe, yau kuma ya zama shine yake kawo tashin hankali. To kin ga sai muka ce to abin da za a yi, mu zauna mu shirya wannan ƙungiya na kan cewa mai sensitizing matasa akan su daina yarda 'yan siyasa suna amfani da su. Me amfani da su? Idan aka ce an gama zaɓen nan fa ya ci, ganin shi sai ya miki wahala ko ganinta. Saboda me? Saboda ya taka wani matsayi wanda yake sai an yi protocol. Sai kin cike takardu, sai kin ta buga waya, sai ki wata ma kina zuwa ko shekara baki gan shi ba. Kila sai dai ki ji muryar shi a TV, ki gan shi a TV ko kuma ki ji muryar shi a gidan rediyo. To sai muka ga su kuma wa'annan 'yan siyasa by the time da suka cimma burinsu, 'ya'yansu, iyalansu duk ba sa ƙasan nan. Sannan kuma a cikin wani ɗan ƙanƙanin abu, ₦500 ko 200 ko sabulu, shi za a baka fa ka sai da 'yancinka na shekara 4, wanda yake ba za ka ƙara samun wannan damar ba fa sai wata shekara 4n ta zo. To saboda haka wannan ya taimaka mana wajen sensitizing ɗin matasa, ku daina yadda ana amfani da ku, a baku kuɗi, ku sai da 'yancinku, sannan mutanen nan su tafi su bar ku. Babban abin da yake bani sha'awa a harkar siyasa shine ni yanda na ɗauke ta, kin san kowa da yanda yake kallonta kuma da yanda yake ɗaukanta. Idan dai magana ake na ka taimaka wa al'umma, ba sai ka fito ka yi takara ba. Tunda ai yanzu ni ba takara ne ba aka bani office. To in magana ce na yanda za ka taimaka wa mutum ko kuma al'umma ko kuma wani particular community ko society, wannan dama da aka bani na ji daɗi sosai saboda ina 'yar Kano, ina 'yar cikin garin Kano, akwai wurare ma da ban taɓa zuwansu ba. Amma dalilin wannan office na shiga lungu da saƙo, tunda ni harka ta harka ce ta duwatsu, abin da ya shafi ma'adanan jihar Kano ne. To ko kin ga ma'adani a cikin jeji yake, sai ka shiga. Mun haɗu da mutane da yawa, an saba da yawa, an yi taimako ta hanyar ofis ɗin da yawa, ta hanyar ƙungiyar ma an taimaka, tunda about last year mun kira 'yan ƙungiya mun ba su kekunan ɗinki mata, wasu an ba mata an ba su, wanda muke kuma maza ne a cikin ƙungiyar su kuma an ba su sun kai wa matansu saboda su samu abin da za su iya dogaro da kansu. So a gaskiya a harkar siyasa na samu wannan encouragement ɗin, sannan kuma da addu'o'i da iyaye da 'yan uwa da abokan arziki ake yi maka, da kuma yaba irin abin da kake ɗin, saboda duk abin da kake in har ana yabawa kin ga an san kana yi kenan. To a gaskiya muna samun yabo na abin da ya shafi ɓangaren ƙungiyar da ita shi kanshi harkar ofis da ake yi, sannan kuma daɗin daɗawa shi kanshi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya baka wannan muƙami shi ma yana taimaka maka na tabbatar cewa da ka'idar da aikin naka.
Saboda Bature ya ce giving a job is one thing, giving the tools to do the job is another thing. To tunda duk abin da kuma aka rubuta ɗin aka kai mishi, zai tabbatar da cewa an gabatar. To alhamdulillah, kamar kin ga office ɗina, harkar solid mineral is like oil and gas. Saboda haka kin ga ba magana ba ce ta jiha, magana ce ta federal government. Saboda haka mu role ɗin da jiha za ta iya playing ƙalilan ne, tunda ba mu da wani 'yanci da za mu baki lease ko dama na cewa ki je ki haƙi ma'adanai, sai dai an bi ta federal government. To amma with that kuma, tunda akwai Mining Act da ya doka daga federal government da ya ba da hukunci da doka na yadda za a bi harkar a tsare, na cewa kai mai kamar investor kenan, mai ma'aikaci, idan ka zo ka samu kanka a inda kake ɗiban ma'adanai, ga wasu abubuwa da za ka yi ka kyautata wa al'ummar da ka samu a wannan yanki, wanda yake a cikin Mining Act ɗin ana kiran shi corporate social responsibility, wanda shi wannan investor dole ne ya zauna da mutanen wannan yanki cewa na ga arziki a cikin yankin ku, ina so zan ɗiba. Su yarda a yarjejeniya, to shikenan mun yarda. Sannan sai ya je sai ya saka application a Abuja, can Ministry of Mines and Steel Development. Sannan kuma idan an bashi lease ɗin, ya danganta da shekara 4 aka bashi ko shekara 3. So idan aka bashi, sannan kuma zai dawo sai ya sake zama da community. Community ya shafi, kin ga, hakimi, ya shafi chairman na wannan local government, ɗan majalisa na tarayya da na jiha, ya shafi youth leader, woman leader, da duk wani mai ruwa da tsaki wanda yake shi ai jagora ne na al'umma, na ya zo a zauna da shi sai a wannan yarjejeniya. To idan federal government ta baka lease na shekara 4, a shekara 4n nan da zaka ɗibi ma'adanai, da me da me zaka yi ka taimaka mana? A cikin irin abubuwan da community take expecting ya wannan investor ya yi wa community, akwai boreholes, kamar misali ba ruwa ko a ƙauyen ko a makarantar da take kusa da inda suke aikin ma'adanan ba ruwa, za su iya samar musu da borehole ko rijiya. Za su iya musu gyaran hanya, irin ɗan aikin hanya inda ya ɗan ɓaɓɓaci ɗin nan, ɗan ciko ne da menene, kin gane? Za a iya sannan da ɗan scholarship, wani zubin har da gina makarantu, gida haka kaman, sorry, kaman aji, maybe blocks of maybe two or three classrooms, one or two. But it all depends on lease ɗin da aka baka, sannan kuma it all depends on kai me kake samu a wajen, wani irin income kake samu. Idan aikinka yana tafiya, mu ma muna expecting da yawa. To sai ya kasance shigowa ta office akwai irin wa'annan matsalolin, ga masu aikin amma kuma ba a yin abin da ya dace. Wannan kuma ya biyo bayan ko wakilan ne ko menene dai, Allahu ya alamu, akwai dai ɗan matsala a ciki. To amma shigowar wannan office, Allah ya sa baki ɗaya komai ake yin shi ana yin shi akan tsari, kamar yadda mai girma gwamna ya ce abu doka a zauna lafiya. Mun ɗan fuskanci wa'annan 'yan ƙalubale ɗin, amma almuhim shine da farko dai in ba miji ne da ke ba, kina buƙatar goyon bayan iyayenki na cewa eh, su amince miki. Sannan kuma shin siyasan nan da kike so ki yi, me kike so ki yi, meye manufarki ma na shiga siyasa? That is number one. Number two kuma, in har an samu kai a wannan matsayi, ita mace a koda yaushe ana zato ta zama kamula, mai kamun kai. To kin ga a duk halin da ta samu kanta an san cewa kamulalliya ce. To a gaskiya ni ina ganin babu maganar soke-soken mace a harkar siyasa. Duk ya danganta da ya kika gabatar da kanki, kuma yaya kike a alaƙarki da al'umma da kika samu kanki a cikin wannan tafiya. So abin da zan ce wa mata shine lalle yana da muhimmanci, dan ina jin daɗi in shiga ofis in ga mace ce a wajen. Na je nan a Zaria Road kwanakin baya a maganar haɗa wuta a wata 'yar gonarmu a nan Kumbotso. Mace ce a wajen wanda na ji daɗi, ta karɓe ni hannu bibbiyu, ta shige min gaba, Hajiya Binta sunanta, sannan kuma ta duk wani abu da nake buƙata kyauta ne kawai bata min ba, tunda ita ma ba nata ba ne, abu ne na gwamnati ko kuma na kamfani. Amma duk abin da mutum zai yi min ya min. To kin ga idan ana samun mata a mataki-mataki, za mu taimaka wa kanmu.
Su kansu mazan da suke wani tunƙaho suna cewa su su ne su. To shi namijin waye ya haife shi? Ba mace bace ta haife shi? Wace ce ta rene shi? Ba mace bace ta rene shi? Waye ya bashi ilimin? Ba mace bace ta bashi? Shi uban ba kullum fita yake yi da safe ba? Sanda zai dawo gida 'ya'yan sun yi bacci, sanda zai fita yaran za su tafi makaranta shi yana bacci. Yaushe ya haɗu da su? Yaushe ya ba su wannan tarbiyyar? Saboda haka kamar yadda ake cewa idan ka ilimantar da mace, ka ilimantar da duniya. Saboda haka ita kanta mace ita ya kamata ma a saka a gaba ta zame jagora. Saboda duk abin da mace za ta samu ita kaɗai, to na miki imani har ga Allah dubu za su samu. Namiji ɗaya kuwa in ya samu, ɗayan ne zai riƙe abin shi. To ya kamata matanmu su ma su cire tsoro, saboda akwai tsoro na fitowa harkar siyasa. Kamar kin ga akwai haka 'yan jagaliya, kamar that is the word da ake kiran kamar 'yan daban siyasa kenan. To amma yanzu kin ga ai shigowa wannan gwamnati yana ta ƙoƙari ya eradicating ɗinsu, ta ba su abin yi. Ga makaranta nan an yi ta a Kiru, inda yake ana idan ma kai shaye-shaye kake yi ko taƙadari ne kai ko kai dabancin ya shiga jininka, za a kai ka can kaman in the form of rehabilitation kenan. Sannan idan ka gama za a fito da kai a baka jari. Yawancinsu gabaki ɗaya an ɗauke su aikin security suke yi. Kin fahimce ni? So mata sai sun cire wannan tsoron. Sannan kuma in kin duba ma babban abin sha'awa shine yanzu a arewan a cikin Kano mai girma gwamna ya kawo wannan tsarin na cewa mata ma suna shiga aikin security. Saboda ai aikin security ba wulakanci ba ne, tunda za ki gama za a salle za a baki albashinki a ƙarshen wata, kina da abin yi. Sannan kuma ai akwai dignity of labor. So ina ganin duk halin da ka samu kanka, important shine ka ɗauki wannan aiki da muhimmanci. Saboda haka mata ya kamata su cire girman kai, number one. Number two, su cire kishin juna. Saboda idan ba mu daina kallon junanmu ƙasa-ƙasa ba, babu yadda za a yi mata su haɗa kansu har su zo su samu wani abu a rayuwa. Dole sai mun daina kishin juna, dole sai mun daina hararar juna, dole sai mun daina kallon na fiki kina min kallon kin fi ni. Dole mata su zo su haɗa kansu, su cire tsoro, su tabbatar da cewa ci gaban al'umma suke so a gabansu da kuma ci gaban jiha. Wallahi tallahi mata za su yi abu da yawa a rayuwa. Jajircewa da juriya, ba harkar siyasa ba, duk abin da zaki a rayuwa sai kin jajirce, sai kin jure. Babu wani abu da zaki a rayuwarki da ba za ki fuskanci ƙalubale ba. Ko in aure kike yi, zaman gidan mijinki ma ƙalubale ne. Idan a gidan iyayenki kike, shi ma zaman ƙalubale ne. Ko gidan kanki kike zaune ma baki da miji ba iyayenki, shi ma ƙalubale ne. So ina ganin sai jajircewa da juriya shine babban foundation na 'ya mace da za ta fito ta kuma tabbatar da cewa duk abin da ta saka a gabanta sai ta je last bus stop. Kar ki kama hanya ki ga ai nan kin shiga kwata, nan kin faɗa rami, kai nan kin je ƙaya ta soke ki, ki fashe da kuka, ke ba za ki to ba. To in kika koma wacce hanya kuma ita kuma baki san me da me a hanyar ba. To yana da kyau in muka ɗauko hanya mu ga ina ta dire. Idan muka ga inda ta dire ba ta ɓulle ba, to shikenan, to bari mu dubo wata. Ina ganin idan za a hau kan wannan tsarin, in Allah da za a samu nasara. To ina son sakwara, ina son doya. Anything to do with doya ina so. Kuma ina son shinkafa. Especially sakwara, zan iya ci miki doya the whole day. In ci miki sakwara, in soya ta ko in dafa ta ko in dafa ta in soya ta da in dafa ta in soya ta da ƙwai. Ina son su gaskiya, ina son sakwara. Yauwa, da vegetable ko kuma da kuɓewa, amma bana son agushi. Red has been my favorite color. I love red. To kuma da Allah ya zo ya kawo mulkin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sai ya zama mai jan hali jan aiki, sai kuma muka samu alama ta ja. Kuma idan za ki duba definitions na colors, kamar red is attractive and is confidence. So, and I love red, and I am very, very happy to be in the red revolution. A gaskiya ba na son munafurci, don ba na yi. In dai akwai matsala, it's good to confront. Say your mind and that is all. Than backbiting. Maimakon ka je bayan mutum ko kuma mutum ya maka abu ka zo kana ta ƙunci kana ta gunguni, Ina ga idan ka je ka fuskanci mutum ka gaya mishi haka haka ne, haka haka ne, ba na so, ba na so, a'a kuskure ne, a yi haƙuri. I think it's better. Mata a daure a yi karatu shine babban makami. Saboda Allah na tuba ka yafe ni dai, an yawanci an fi ba wa maza mutuwa ko? To idan miji ya mutu ya barki, baki da ilimi, kin saba sai dai ya kawo ya baki ki karɓa, to kin ga za a shiga wahala. Rayuwa za ta fuskanci barazana saboda baki saba da nema ba. Dan shi kanshi ko wannan kashe-kashen kike yi na ɗan ƙulla magi da daddawa kuka, idan babu ilimin ba zai tafi ba. Tunda za ki lissafi, kin sai kuka ki ko maginki 500, ai za ki lissafa a 500 ɗin nan nawa za ki ƙuƙƙulla magin nan, nawa zai zo miki. In 500 kika siya, ya za ki kasa shi ya zame miki, kin sayar da shi ya zama 600 ko 650. Yana da muhimmanci. To a gaskiya akwai, in aka zo ga maganar fim, akwai the Lady of Excellence, wannan Eucharia, tana burge ni because she is bold. Duk da fim take yi, shi kanshi ai fim da ake baka yana tafiya da hali, character. To in she is bold, she is confident and she is courageous. If you obtain these three things, I think you can move on in life. Sai kuma in aka ce zaƙaƙura, sai mu koma a baya in ce miki Indira Gandhi, tunda mace ce wanda yake kuma ta yi yaƙi akan abin nan ƙwato 'yanci na mata. Sannan kuma in na dawo miki gida, tsohon tarihi tun kafin a haife mu, Queen Amina ta Zaria, sarauniya, ita ma kin ga zaƙaƙura ce, macen da ta fita ta zara takobi ta hau doki ta yi yaƙi akan 'yancin al'umma. So those are my stars.
Barkanmu da dawowa. Tauraruwa Hajiya Balaraba Ibrahim kenan, da fatan mun tsinci abubuwan da za mu iya koya daga rayuwarta. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku, ni ce Nafisa Abdulkarim cikin shirin Tauraruwa. A huta lafiya.